Alhamdulillah Nabila, duk an yi min bayani duk abubuwan da suke faruwa daga bakin abokina. Kuma in Allah ya yarda ina miki albishir da cewa insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu don ganin mun kawo ƙarshen wannan binciken. In Allah da sai an yi nasara kan wannan binciken.
A na ji daɗi sosai gaskiya, domin tun da abin ya faru bana da wani buri da ya wuce in ga Allah ya tona asirin duk wanda ya aikata mana wannan abu.
Kar ki damu, ayan Allah ya mun kusa zuwa ƙarshen al'amarin, al'amarin ya kusa zuwa ƙarshe.
A insha Allah to amma Fadila, zan iya ganin shi?
Ha, ai shi yafi komai sauƙi, ko yanzu na kira shi zai zo, bari ma ka gani. Hello? Najif. Ya za ka ce bana missing ɗinka? Ok, za ka shigo? Da ƙarfe nawa? To shi kenan, sai ka zo. Yawwa. Ya ce zai zo da ƙarfe 5:30 na yamma.
A to shikenan.
5:30.
5:30?
Na.
To ba wani matsala, yanzu ina da assignment da zan je na yi yanzu. Daga nan zan wuce gida in je na ci abinci in yi wanka, to sai in shigo. In na shigo in Allah ya yarda duk wata hikima da za mu yi na gano matsayinsa a cikin kes ɗin za mu gano in Allah ya yarda. Dan zan biya gida na ci abinci zan watsa ruwa sannan zan shigo. Idan na shigo duk hikimar da za mu yi mu gana da shi za mu gana da shi. Kar ki damu.
Na gode sosai.
Wannan ki kaddara ma cewa kawai wannan abun Allah ya yarda ya zo ƙarshe. Allah ya yarda.
To Allah ya sa Allah ya kai mu lafiya.
Wannan ba wani matsala insha Allah.
Allah ya sa.
Ba wani abu to.
Na gode. Gaskiya Nabila kina ji da ni.
Ko?
Eh,
To ai kai ka kasance tamkar wani ɓangare na jikina ka da dole ne zan kula da kai sosai ba.
wato da gaba ɗaya bana tunanin akwai wanda zai bani irin kulawar da kike bani. To amma yanzu da kike bani irin wannan kulawar sai kuma gabaki ɗaya na ga na sauya. Wallahi.
To ai Uncle, Najib, yana uncle ɗina ne, ɗan uwan ummana ne sai ku gaisa ko?
Salamu alaikum.
Ai dai. To, sai a kiyaye ko? Saboda gudun yaudara. Saboda kar ki yaudare shi.
Sai kenan.
Amma wannan ma'aikaci ne, ko?
A'a, ɗan kasuwa ne, a kwari yake.
Amma na ji hannunsa kamar manomi.
Ai babban ɗan kasuwa ne a kantin kwari, sananne ne sosai.
Maganar nake so in gaya miki shine na fara tunanin kaman akwai cin amana a zamana da ke. Gabaki ɗaya zuciyata tana raya min akwai wani abu da kike ɓoye min. Idan kuwa haka ne, wallahi zan daina zuwa gidan nan.
Haba Najib, wannan wani irin magana ne? Ai na ɗauka ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Kamar yadda zuciyata ta aminta da kai, ban ɗauka zuciyarka tana rawa a kaina ba.
Gaskiya ne kin san fuskata guda biyu. To ɗayar kin san ta, kullum da ita nake zuwa muke hira da ke. Amma ɗayar ke baki san ta ba. To abin da nake so in gaya miki, ɗayar da baki sani ba, ita zan sa miki a yanzu. Ma'ana ko a hanya kika ganni kar ki ƙara nuna kin sani. Ko inuwa ta kika gani kika nuna kin sani, Allah na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ko?
Eh,
To ai ina ga wannan ba zai zama matsala ba. Idan har kana ganin shi ne zai zama mafita a gare ka, to ba wani abu ba ne. Ko ba komai na gode da ƙaunar da ka nuna min a baya.
wannan shine mafita a gare ni.
Sannan ina so in gaya maka wata magana. Wannan abin hannun naka, na san miji baka san inda ɗan taransa yake ba ko? To kuma da ina ne yana kusa da mu. Ka sani baka sani ba? Ba wani abu ne wannan, kuma ina tabbatar maka da cewa nan ba da daɗewa ba zan dawo maka da shi.
Yawwa kuna ji? Kawai kuna ganin ta ku ɗauke ta da mota. Eh, in ma bata mutu ba zan bi ta duk inda take in ƙarasa ta. Kawai abin da za ku yi kenan.
Ai Hajiya ni na gama abun ma da sauƙi na ya kare ce kawai.
Wallahi da sauƙi sosai, dan sun ce ma za su iya sallama mu a kowane lokaci.
Allah ya ba ta lafiya. Sai dai Hajiya ya kamata fa ku daɗa sa ido akan yarinyar nan. Ku sa ido sosai akan ta.
Na ce komai ta barwa Allah saboda ran ɗan adam ba zai taɓa tafiya a banza ba.
Ina ai Hajiya ba zai yiwu ba.
Ya zama dole sai an yi bincike akai. Duk abin da aka fara bincike akai ba zai yi kawai a daina ba, dole sai an kai ƙarshe. Saboda kin ga wannan abin da ya faru da ita yana da alaƙa da wancan abin da ya faru. Shi yasa suke ta bibiyar ta su ga sun illata ta. Saboda haka dole sai an sa ido a kanta. In ba haka ba sai kiga kuma an zo su ita ma sun ɓadda ita saboda a kawo ƙarshen abun. To in Allah ya yarda mu ma za mu yi ƙoƙarin mu wajen sa ido akan wannan lamarin.
To gaskiya kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Allah ya baki lafiya. Sannu Fadila. Ya ba da lafiya.
Sannu.
Ya kai so ka saka mata aji. Officer! Officer!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
You are under arrest.
Me za ka yi akan ta? Kashe ta za ka yi? Taɓi. Sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Eh, ka san me za a yi? Eh, a'a, baka da problem. Ni yanzu ka ga na haɗa komai da komai zan wuri. Ka same ni a airport. Kuɗi ga su nan na kuɗin, baka da problem na kuɗi. Duk abin da kake yanzu ka bari ma haɗu da kai airport. Zauna nan kana magana ma haɗa airport ce ma.
Za ka iya tuna wannan guntun robar?
Eh, nawa ne.
Good. Za ka iya tuna wata rana ƙarfe 2:30 da kuka shiga gidan wani mutum da daddare?
Eh, na tuna.
To me ya faru a wannan daren kuma kai da wa kuka je?
Eh, mu biyu ne da wani aboki na Sagir. Muka je muka hallaka wani bawan Allah. Amma tun daga nan ban sake ganin sa ba.
Za ka iya bayyana mana wanda ya tura ku ko kuma a'a shiga kawai kuka yi a matsayin ku na 'yan fashi da makami?
Wani alhaji ne ya tura mu. Amma kuma ban ƙara ganin sa ba, amma na san fuskarsa sosai.
To ko za ka iya gaya mini alaƙarka da Nabila?
Wallahi mutunci muke yi. Daga baya kuma ta fara soyayya da ni. A haka dai muke tare har muka yi wani tsawon lokaci da ita.
Ok. Ka san mahaifinta?
A'a, ta ce min ita marainiya ce.
To amma me ya faru ka zo har asibitin aka kwantar da ita ka yi yunƙurin kashe ta?
Wannan alhajin shi ya turo ni ya ce in yi gaggawa hallaka ta sabida in muka bar ta a raye za ta tona mana asiri.
To amma ka san gidan alhajin?
A'a, wani waje muke haɗuwa da shi domin zantar da komai namu.
Haka ne. To amma a matsayinka na musulmi me yasa baka tsoro wajen kashe ɗan adam?
Ranka ya daɗe, ƙaddara ce.
Ƙaddara ko? Ya yi kyau.
Ya barka dai. Lafiya kake sallama da ni?
Sunana Inspector Rufa'i daga hukumar tsaron farin kaya.
Eh? To amma ya za in gane cewa da gaske kake gaya min cewa kai jami'in tsaro ne?
Mun zo ne mu bincike a kanka domin muna zargin ka da kisan da aka yi a Alhaji Mansur.
Ni? Ni ofisa? To wallahi ni ban san komai ba. Ka ga maganar da kake faɗa sai yanzu ma nake jin cewa ana zargina kuma ana tunanin na da sani. Ya za in kashe ɗan adam? Na yi kama da wanda zai kashe ɗan adam ni? Haba ofisa.
Haka ne mana, domin kai ka tura yaranka su kashe shi, sabila da kana gurin gurfanar da kai da zai a gaban kotu.
To amma ni ba ma wannan ba. Yanzu akwai wata hujja da take tabbatar da cewa ni ne na kashe shi? Kuna da wata hujja ko shaida? Ya kamata a ce kuna da shaida. Amma ka zo har gidana ka dinga cewa ana zargina da na kashe mumini bawan Allah.
Za ka iya furta komai, amma ka sani cewa hukumar mu tana kallon dukkan wani motsi da kake.
Alhaji Shu'aibu, ka ɓata lokaci sosai akan wannan ɗan ƙaramin abin da bai kai ya kawo ba. Da tuntuni ka yi mana bayanin abubuwan da yake ciki da duk ba mu kai ga haka ba.
Gaskiya.
Da tuni an gama. Ba a kanka aka fara ba mutum ya jefa kansa cikin matsala kuma ya zo ya rasa inda zai fidda kanshi ko kuma ya da na sani. Da tun farko baka wahal da mu ba ka gaya mana ga yadda abin yake da duk ba a kai ga haka ba.
Yanzu ni ba dan na ji abin da kake faɗi Muktar. Yanzu ya kake ganin za a yi?
To, Alhaji Shu'aibu, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Saboda mutane da yawa sun sa ido akan wannan kes ɗin naka. Suna jira su ga wace irin hukunci za a yanke. Dalili a nan shine musamman ƙungiyarmu, 'yan ƙungiyarmu masu rajin kare hakkin bil'adama. To kaga irin wannan abu akwai 'yar sarƙaƙiya a ciki.
To yanzu ya kake ganin za a yi? Kuma ni wallahi ba na son kowa ya san me nake ciki.
Well, wannan ba wani abun nan ba ne, amma ya kamata ka sani cewa a yanzu babu wanda ya sani a waje, hatta iyalinka ba su sani ba, mahaifiyarka ba ta sani ba. To amma fa duk lokacin da aka fara shirye-shiryen yanke maka hukunci, to kaga bayan su 'yan uwanka da iyayenka da iyalinka, mutanen gari ma sai sun san halin da kake ciki, sai asiri ya tonu.
Wannan shine na yi aikin da na sani. To ni ba wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Alhaji, zan tafi, amma zan zo same ka gobe mu je mu ga oga. Idan da yadda za a yi, shi zai gaya mana abin da ya kamata a yi.
To alhamdulillah. To ni kuma dan Allah dan Annabi duk abin da ya kamata a yi ni zan yi, a shirye nake. Ka san an ce ba a rasa nono a riga.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya kamata a yi ni zan yi.
Ba komai. Zan koma Alhaji.
Na gode.
Na barka lafiya.
Eh, ba wani abu ko ba matsala fa, ni in dai magana ce ta kuɗi.
Eh, ba wani abu. A ba wani abu, kar ka samu damuwa.
Hajiya, wallahi tallahi abin da kike zato ba shi ba ne. Na shigo na ga gaba ɗaya kin canza min. Wannan abu fa zargi ne. Kuma ya za a kamar ni da mutunci na da kamalata a ce ni zan kashe amini na? Wannan abu da nauyi.
A gaskiya Alhaji, abin nan ya ɗaure min kai. Na rasa ta ya za a in gane gaskiya a al'amari.
Gaskiya ne. Ni abin da nake tunani magauta ne kawai suke so su ga bayana, kuma suna so su raba tsakaninmu ne domin su ga fallasa ku. Amma kamar yadda na faɗa, wallahi ba ni da masaniya. Ni kamar ni da nake mai amana in ci amanar abokina. Amma babu komai. Idan ma har sun halakanta kisan da ni, to na san da cewa Allah ya faɗi cewar Allah yana madakata. Kuma su sani cewa Allah Ubangiji zai bi mu haƙƙina a ranar gobe kiyama.
A gaskiya Malam, dan girman Allah, ku sake min mijina. Wallahi ba shi da laifi akan wannan abu. Wallahi sharri aka masa.
Hajiya kenan. Haƙuri za a yi. Bincike ne ya biyo kansa. Saboda haka a irin wannan yanayin kuma idan bincike ya zo kan mutum, haƙuri ake kuma sai a kau da kai.
Malam, ba gaskiya ba ne ba, mijina ba zai taɓa aikata haka ba.
Wannan fahimtar ki ce ai. Amma a matsayin mu na ma'aikata, mu ma ai ba cewa muka yayi ba, amma bincike ne zai nuna cewa yayi ko bai yi ba. Wannan fahimtar ki ce.
Malam, ka yi haƙuri, sharrin magauta ne. Wallahi sharri ake wa mijina.
Ba komai, idan bincike ya nuna shi kenan. Mu ma muna fata ya zama hakan. Mu ma muna fata ya zama sharrin ne. Alhaji, za mu iya zuwa da kai ofis.
Dan Muhammadu Rasulullahi ka karɓa da baiwar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba mai raba ku, ai za ka dawo.
Dan Allah ka taimake ni.
Ai yadda muka fita za mu dawo da kai ai.
Dan Hajiya, dan Muhammadu Rasulullahi.
Duk haka fa na zo ka gani nan ba.
Kar ki bari a taɓa da ni. Allah ya gani ne. Wannan mamacin fa.
Officer.
La ilaha illallah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa, ina yini?
Ina
Ina gajiya. An yi lafiya?
Ya ƙalau.
Ya gida?
Bawan Allah, daga ina? Ban gane ka ba.
To, kamar da yadda kika gani Hajiya, wannan takarda ita ce shaidar biyan kuɗin kisan da aka yi wa Alhaji Mansur.
Alhaji Mansur mijina?
Tabbas, tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me kake gaya min kuwa?
Tabbas na sani. Daman na yi tsammanin cewar za ki tunanin ko na zautu ne. Yau muna Laraba, 9 ga watan 10, shekara ta 2017. An yi sallar azahar ɗazu, yanzu kuma a ta la'asar muke.
Bawan Allah, abin da kake faɗa min gaskiya ne kuwa?
Tabbas. Wani abu ma sai kin duba takardar nan da duk abin da ke cikinta.
To me ke faruwa?
Wato kamar da yadda kika sani Hajiya, Alhaji Sale shine ba mu kwangilar wannan aikin. Kuma akan marigayi ya hana shi shigo da kayansa da kuma hana shi yarsa da yi.
Salamu alaikum. Dan girman Allah, kana ina ne? To dan girman Allah kai sauri ka zo, akwai wani babban al'amari da yake faruwa. Dan Allah ka zo yanzu, ina son ganin ka. Eh. To shikenan, sai ka zo, ina sauraron ka.
Wato Hajiya, na san za ki yi mamaki dangane da wannan faruwar wannan al'amarin. Amma wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Kin san irin waɗannan mutanen ba a gane su ta fuska.
To.
Hajiya, mutumin fa ya ce gobe za su turo.
Lallai kam. Haka yake son abin nan da wuri?
Ai, idan baki san yadda yake bala'in so na ba ne.
To magana karatun ki ba.
Ni kawai ina ganin karatun nan jingirar da shi zan yi ne, kila zuwa nan gaba in ci gaba.
Bayan kin yi aure kenan. To, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi.
Amin. To bai.
Zan yi bayani, zan yi bayani, zan yi bayani, zan yi bayani. Zan yi bayani. Zan yi bayani.
Muna sauraron ka.
Ba Alai Sale ne ya sa muka yi kisan ba. Alai Sha'ibu ne.
Macuci, mayaudari, maci amana.
Mun yi haka ne don mu ɓoye gaskiya al'amarin. Saboda in dai ta tashi bincike ya tabbata, mun san duk daren daɗewa sai ya dawo kanmu.
Allah ya wadaran ka, mayaudari, maci amana.
Umma. Ni Umma yanzu inda kika ƙara yin kyau hankalin kika ƙara kwanta kamar ba ke ba wallahi.
To ai Allah mun gode maka da ka bayyana gaskiya. Sai dai mai addu'ar Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin. Yawwa. Ni ko dama akwai magana da nake so na faɗa miki. Tunda dai kin ga yanzu na kusan kammala karatuna, ina so dama in faɗa wa Abbas akan ya turo magabatansa.
Lallai kin girma. Amma abin da nake so da ke, ya kamata ki natsu ki ƙarasa karatunki. Don gaskiya ba na so alaƙa ta ƙara shiga tsakanina da mutanen nan. In Allah ya taimake ki kika gama karatunki, akwai manyan mutane wanda suka san darajar ɗan adam wanda suke ta tambaya a kanki. In Allah ya taimake ki kika ƙarasa, Allah ya baki miji na gari wanda hankalinki zai kwanta, ni ma hankalina ya kwanta.
Ni yanzu na mai aure ya ce ya zaki.
To ya zan yi? Da can kafin in haife ki haka nake ƙoƙari. Yanzu ma zan ci gaba.
A yau kin saba da ni.
To, ai abu mai sauƙi ne tunda na san dai gidan miji kika tafi, za mu ringa waya kuma za ki ringa zuwa da kina duba ni ko?
Malama Nabila. Wato Malama Nabila, abin da ke faruwa. Wasu 'yan bayanai na zo da su da fatan za ki bani dama in furta miki su.
Ina sauraron ka.
Tun da na ganki, Allah ya saka min ƙaunarki a cikin zuciyata. Idan ba za ki damu ba, dan so ki bani masauki a cikin zuciyarki.
Masoyi na har abada ba abin yarwa ba ne. Saboda haka ni ma ina ƙaunar ka kamar yadda kake so na.
Kina nufin wannan furucin da yake furta min da gaske ne?
Da gaske.
Kalamanki sun saka min daɗi a raina. Haƙiƙa sai yanzu na san na yi dace.
A wannan zamanin da muke ciki, masoyi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, ba abin yarwa ba ne ba. Saboda ni bana wasa da soyayya domin ita ce jigona.
Malama Nabila, da me dan misalta miki wannan farin cikin da nake ji a cikin zuciyata. Ji na nake kamar na shiɗe don daɗi. Na rasa da me zan gode miki.
Ai Ubangiji Allah shine abin godiya, shine za mu gode wa gaba ɗaya.
Salamu alaikum. Hajiya na ciki?
Wa alaikum salam. Alhaji.
Yawwa, Hajiya.
Sani da zuwa.
Yawwa.
Kai ne a gidan namu?
Wallahi ga.
Da ka shiga.
A ba maganan shiga ba ne. Eh, ba komai. Lafiya lau. Ba gajiya. Ya ƙarin haƙuri kuma haƙuri a kasuwa, mun gode Allah ana lallaɓawa.
To Allah ya sa mu dace.
Wato ba wai dogon maganganu ne za a yi ba bare ya ce sai an shiga cikin gida da sauransu. Kin dai riga kin san tsakaninmu da marigayi. Tsakaninmu da marigayi dai sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi. Kuma batu ne wanda maganan Nabila dai a riga a share shi, ba sai an kawo shi cikin al'amarin nan ba, ya riga ya wuce, abin da ya wuce ba a tada shi.
To Alhaji, dama ina so in baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da Nabila ta yi, kaga halin ƙuruciya ne.
Ba komai, wannan dama ba shi ne abin damuwan ba, ni dai dama wannan ya riga an wuce gurin. Sai abin da yake tattare da ni shine tunda Allah Ubangiji ya sa kin riga kin san tashin mu da shi Alhaji, kuma kin san ko ni wane ne, tsakaninmu ba wani rufe-rufe ba wani abu. Kin ga zaman ki hakan bai dace ba, ya kamata ni a ce na maye gurbin shi.
Aure Alhaji?
Eh, to ai sunan ma'aikin Allah ne. Na baki dariya ma kenan.
A'a, kawai abin ne ya min daɗi cikin zuciyata.
Yawwa, to alhamdulillah, abin da ake so kenan.
To, Ubangiji Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
To amin ya rabbi, kai na yi farin ciki ne ma. Na gode, eh, ba komai.
Shikenan, ba damuwa. Allah ya shige mana gaba.
To amin, na gode.
Na gode.
Masha Allah.
Hajiya, mutumin fa ya ce gobe za su turo.
Haka yake son abin nan da wuri?
Ai, idan baki san yadda yake bala'in so na ba ne.
To magana karatun ki fa.
Ni kawai ina ganin karatun nan jingirar da shi zan yi kila zuwa nan gaba in ci gaba.
Bayan kin yi aure kenan. To Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi.
Amin.